Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci tafa cikin wani zazzafan littafi mai suna Alƙawarin Allah na marubuciya Safiya Abdullahi Huguma, wanda yake zuwar muku a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya mai suna Sautin Hikima. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagoranta shirin. Kada ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe tare da liking tare da comment da kuma sharing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Cikin ƙaramin lokaci ta ji Anwar ɗin ya wanke mata a rai tas, ya sire mata, ya fice mata daga ruhinta. Ta ji za ta iya rayuwa babu shi, ta ji abu ne mai sauƙi hakan. Sai dai bai zo mata da sauƙi ba yadda ta tsammata. Ta share darare da yawa bata samu bacci ba, ta ga wani nuka da darare masu tsawo da tsauri cikin rayuwarta a wannan lokaci. Ta cika bangon ɗakinta da shafukan littafinta, ta kalamanta ƙarfafa kai da ƙarfafa gwiwa a karan kanta. Ta siyi littattafai, ta yi rubutu mai tsawo da yawa kan rayuwarta har kawo bigiran da yau take kai. Ta tattara duk wani abu da zai iya tuna mata da Anwar, ta ajiye su waje ɗaya, ta shiga tsara yadda rayuwarta za ta kasance nan gaba. Tun daga lokacin ko masoya ta gani sai ta ji tana tausayin su, musamman mace idan ta ga ta zura jiki da yawa. Bayan Umma ta fita ta gaba Uncle Hisham, shi ya karɓi ragamar daidaita musu duka al'amuran gidan. Sannan suka yanke shawara da shi Shahida za ta koma hannun Anti Zubaida, tunda har yanzu bata gama daidaita ba. Sai dai cikin kaso 100 an samu sauyi na kaso 6. Raba ta da unguwar da duk wani tsohon memory ɗinta zai sake taimakawa wajen saita tunaninta. Da wannan suka ɗauke Shahidan ta koma wajen su. Makarantu daban-daban Anti Zubaida ta saka ta, wanda za ta ƙaru ta fanni da dama. Wasu na koyon harshen Larabci, wasu na koyon Turanci, ba wai dan bata iya ba a'a, sai dan ta maida ta busy sosai, wanda hakan zai sanya ba ta da wani lokacin zama ma ta tuna wani abu marar daɗi da ya faru da ita a baya. Ta yi hakan ne kuma kafin wata shekarar ta zagayo su nema mata admission, saboda wannan shekarar ta ƙwace mata. Rayuwarta ta soma samun sauye-sauye kullum kwanan duniya sai ta yi kukan ɗabi'ar shaye-shaye da ta taɓa tsintar kanta a ciki. Kullum sai ta yi nadamar sanin Firdausa a rayuwarta, sai ta yi nadamar sakin jiki ga duk wata ƙawar da ta kutso rayuwar sama taka. Abu ne mafi wahala da idan ka sake ka jefa kanka da wuya ya fice daga rayuwarka salin alin ba tare da ya haifar maka da nadama da dana sani ba, bai kuma bar maka katoton tabo ko bakin fenti a rayuwarka ba. Ta gode wa Allah da ya yi gaggawar fidda ta tun bata yi nisan ba, wanda ba za ta ji kira ba, kamar yadda ta gani ta kuma ji labari da yawa akan wasu, wanda ta shiga bincike ne akai bayan ita Allah ya tsamo ta. Gefe ɗaya kuwa yaƙi take tukuru da kanta game da lamarin Anwar. Wata irin tsana da bata taɓa tsammani tana wani ɗan adam ba ita ke taso mata. Duk wani abu da ya yi mata da yadda ya dubi ƙwayar idanunta ya gaya mata magana, fiddo ta daga gidan shi da sauransu, uwa uba hotunan yarinyar da yake gaya mata ya sake sauya ta a madadinta. A kullum ƙoƙarin goge duk wani tabo ko abun tuna da shi da ya bar wa rayuwarta take. Tana son ta nuna masa ta kuma nuna duniya she can survive without him. Tana son watan wata rana ya ga cewa shi din ba komai ba ne da ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Daga gefen Anwar kuwa ya so barin garin ne gaba ɗaya, saboda yadda garin ya mishi zafi, ya ji ya tsani komai, ba shi buƙatar duk wani abu da ya sani, yana buƙatar bakon muhalli. Anti Usaina ce ta kafe kai da fata kan bata yarda ba, ganin yadda ya dage kan son tafiya din, ta sakar masa kuka wanda ya sanya dole ya haƙura shi ma ya ci gaba da zama. A wannan lokacin da Nafisa ta ga dama ta zo mata, ta so ta gabatar da Anwar kanta ne gaba gadi. Ta so Anwar ya dawo cikin gidansa da zama ƙarƙashin abbanta, ya ba shi gida, mota da kuma jari su yi auren su. Sai da yadda labari da halayyar Anwar ta zo mata ta tabbatar da cewa aikata hakan babban kuskure ne da zai janyo kwabarta ta yi ruwa, wanda daga ƙarshe suka gama shawara da Mima kan yadda za su yi. Alhaji Abba Kabara, mahaifin Nafisa, mutum ne mai yawan taimako da sama matasa ayyukan yi, yana da kamfanoni, haka nan yana da shagunan da yake sanya matasa a ciki. Duk matashin da ya yi shekara guda riƙe da amanar shagon ba tare da an taɓa kuka da shi ba, Alhaji Abba yakan yi masa kyakkyawar sallama ta hanyar bashi jari mai tsoka. Wani lokaci ma bai duba da abin da aka samu a shekarar zamanka a shagon, iya karanta shi da amanar ka ba za su salwanta ba. Wasansu kuma yakan ɗauke su ne ya kai su kamfanin shi, musamman masu takardun makaranta. Dalilin kenan sanda ta samu abban nata, ya aka yi nafi cikin nuna yanayin na jin kunya ta ɗan sadda kanta. Abba dama dama, sai ta shiru. Dama mi? Ya tambaye ta yana sauke medical glass ɗinsa. Akwai wani marayan matashi ne abba, yana da amana da duk halayen ƙwarai, ya kammala karatunsa bai da aiki abba, yana shan wuyar rayuwa sanadiyar haka. Idan na masa magana abba da kaina ba zai Karɓi duk wani abu ba, amma idan kai ne da kanka, Abba zai fi amsar duk wani taimako. Shiru ya ɗan yana nazarinta. A ina ke kika san shi? Abba, unguwar su ƙawata yake, ita take bani labarin sa. Na tabbatar zaka yaba da halayen shi, haka nan zaka tabbatar da ya cancanci taimako. Kai yake gida sannan ya ce, ba damuwa, ki tura min adres ɗin shi, za mu fidda sanarwar ɗaukan ma'aikata a kamfani na, zan sa a duba takardun nashi sosai. To Abba, Allah ya ƙara buɗi, amin, ya faɗi yana ɗaukar jaridarsa ya ci gaba da duba, yayin da Nafisan ta fita cikin farin ciki da walwala. Ran da aka kira Anwar aka shaida masa sunan kamfanin da suke so su duba takardunsa, ya yi mamaki ƙwarai, dan iya yawon neman aikinsa bai taɓa bi ko da ta titin da kamfanin yake ba, dan bai taɓa samun ransa cewa za su ɗauke shi aiki ba. Ƙarfe 9 safe na ranar da zai je kamfanin ya gama shirinsa ya fito yana kulle gidan, ya ga mota tsaye a ƙofar gidan. Wani aka danna mishi, kana aka jawo motar zuwa gaban shi. Daga kamfanin Alhaji Abba ne, aka ce mu zo mu ɗauke ka. Ya kalli motar sosai ya ga tambarin kamfani jiki, hakan ya sanya ba musu ya bi shi suka shiga. San bai kula da ita ba, ashe tana zaune a bayan, sai da ya waiwaya suka haɗa idanu ta sakar masa murmushi. San bai gane ta ba, ita ta soma gaida shi sannan ta gabatar mishi da kanta a matsayin diyar Alhaji Abba. Mamaki ɗaya yayi na wani matsayi ne da shi da har za a zo har ƙofar gida a ɗauke shi cikin motar kamfani, shi da za a yi wa alfarma bashi aiki. Bashi da amsar wannan, saboda haka shiru shi ya fi masa. Yana jin Nafisan na bashi labarin abubuwan da suka shafi kamfanin kamar ma an ɗauke shi aikin ne. Shi dai nashi kunni ne, dan yanzu baya ga Anti Usaina baya jin daɗin hira da kowace ɗiya mace, hasali ma baya so su raɓe shi. Bisa jagoranci da shigewar gaban Nafisa ya gama komai cikin kamfanin, aka kuma bashi babban gurbi wanda ko a mafarki bai taɓa tsammata ba. Ko da wasa bata nuna ita ta roƙa masa wannan alfarma ba, saboda ta san ba wani abu ba ne cikin aikinsa, ya ƙi amsar aikin gaba ɗaya. Lokaci kaɗan da fara aikinsa, Alhaji Abba ya tabbatar duk maganar da Nafisa ta faɗi a kansa gaskiya, yana da amana, haka nan yana da aiki tukuru, baya taɓa saɓa lokacin zuwa kamfani, haka nan lokacin tashi, gwara ma lokacin tashin idan akwai wani aikin da kamfani zai ci gaba yakan sarai lokacin nashi ya gabatar da shi. Dalilin kenan da ya sanya Alhaji Abba da kanshi ya danƙawa Anwar ƙaramar motar hawa mai azabar kyau da tsada, irin wadda bai kawo zai mallake ta banan kusa. Sannan ya nemi da ya dawo cikin gidan shi da zama. Wannan ne kuma ya bawa Alhajin haƙuri, saboda yadda Nafisa ke shishige masa san baya masa daɗi, yana karanta mata ne da ɗaga mata kafa kawai saboda girma da darajar mahaifinta. Mota ta sauƙaƙa masa sauran ayyuka da zuwan shi na kamfani gaba ɗaya. Hakanan ya dinga barin motar a wani gareji da ke farkon layin su, wanda masu abin hawa da ba su da mahallin aje su suke ajiyewa a nan su biya wani abu ladan ajiyewar. A sannan rayuwa ta soma mishi kyau kuma ya soma canzawa, kama daga sutura, cima da sauransu. Anti Usaina ma kanta canji ya zo mata a wannan lokacin da Nafisa ta kasa shanye halin ko in kula da Anwar ke nuna mata. Duk wata alama da ake nuna mutum ya gane ana son shi ta nuna mishi, amma a banza, wai an mintsini kakkausa. Hakan ya sanya ta yi kundin bala ta ci alwashin sanar mishi wata rana da abanta ya gayyato shi cin abincin dare gidan. Aban da mamanta sun kammala sun bar wajen, saura Nafisan da tunda ta ji labarin zuwan shi ta kasa zaune ta kasa tsaye, ta tsara kwalliya ta amutu, sannan ta aro duk wani salo da ta san zai iya tafiya da ɗa namiji. Sai dai kuma har ya kusa gamawa bata ga ya nuna wani abu game da ita ba wanda zai burge shin. Hakan ya sanya ta gyaran murya. Anwar, idan ba za ka damu ba, dan Allah ina da magana da kai. Babu damuwa, ina jin ki. Shiru ta yi na wasu 'yan mintuna sannan ta ɗaga kanta tana duban shi sosai. Tun ranar da Allah ya sa na so maganin ka Anwar, Allah ya dasa min ƙaunar ka. Na rasa ta yadda zan furta maka, ban san ya zan gaya maka ka gane ba. Wani irin soyayya nake jin har cikin jini na Anwar, ina fata da roƙonka ka so ni ko da rabin yadda nake son ka ne. Tunda ta so mu maganar ya zuba mata idanu, yana jin wani abu da bai san meye ba yana taso masa, ko kusa ko alama bai son ya ji wannan kalmar daga bakin kowace ɗiya mace, gani yake duk yaudara ce, ba gaskiya ba ne, ƙarya ce. Yatsunsa ya dinga bugawa a saman teburin kaɗan kaɗan har ita sai da ta tsargu da kallon da yake mata. Ta so makame kamen abin yi, da ƙyar ya iya haɗa abin faɗa. Nafisa, ya kira sunanta a kausashe. Daga kanta ta yi ta dube shi sosai, jin yadda sunan nata ya fito bilhaƙi daga zuciyarsa. Ina son daga yau wannan tunanin ya bar kwakwalwarki, wannan kalmar ta fita daga bakinki. Ina ganin kimarki da ta mahaifinki, kada ki jawo abin da ba zai mana kyau da daɗi ba ne da ke gaba ɗaya. Daga haka ya miƙe ya ɗauki makullan motar shi ya wuce ya barta a wajen. Kuka ta saki sosai, bata taɓa tunanin lamarin zai zo da haka ba. Ta yi tsammanin yadda yake nuna kula a gare ta kamar ƙanwar shi za ta samu soyayyar shi ta sauƙi. Haka ta miƙe ta shiga bedroom ɗinta cikin tashin hankali, ta ɗauki wayarta Ta kira Mima ta zayyane mata komai. Nafisa kenan, dama ke kina tunanin samun kanshi da wuri ne? To kin yi kuskure. Idan ma zaki zage damtse ki yi kaman kina yi to. Ta jima tana juya zantukan Mima a kwanyarta, inda daga ƙarshe ta zage damtsan kamar yadda ta bata shawara. Sai dai gogon ko a jikinsa wai an mintsini kausa. Yadda ya saba mu'amala da ita haka yake, babu abin da ya canza. Naci kuwa babu kalar wanda ba ta yi masa, inda daga ƙarshe ma ta matsa wa daɗin ta ya bata gurbin aiki a kamfanin. Ya bata ɗin, sai dai ta ce a matsayin sakatariya ɗin Anwar take so. Babu musu ya bata, kasancewar ta ɗiya mace guda tilo da ke gare shi. Anwar ɗin ba shi da bakin cewa dan me. Haka ya amshe ta, sai dai kusan ba wani aikin kirki take ba. Cikin ƙaramin lokaci kowa ya fahimci yadda Nafisan ke bala'in so da ƙaunar Anwar ɗin. Wannan labarin shi ya kai har kunnen Ummita take ta saka abban Nafisan ya karɓi gurbin aikin da ya bata aka mai da shi da wani. Faɗa ta dinga ma Nafisan kan wautar da take nuna wa ɗa namiji irin wannan zallar son bayan shi bai san ta ne ba. Kuka ta dinga yi duk da ta bata tausayi, amma san bata nuna ba, dan tana so ne idan Anwar zai so Nafisa ya so ta dan karan kanshi, ya kuma so ta da darajarta ba tare da ta zub da kimar ta ba wajen neman soyayyar shi ba a matsayin ta na ɗiya mace. Wannan karɓa aikin ya ɓata ran Nafisa matuƙa, tana ganin kamar ummin nata bata son ta ne. Banda haka me ya aibu a nuna Anwar soyayya da take? Hakan ya sanya ta sake mai da akalar shawarar ta dai wajen Mima, inda ta bata wasu shawarwarin da take ganin Anwar ɗin bai isa ya tsallake su ba, dole ya furta mata soyayya da kuma kula ta koda ba haka ba ne a zuciyar shi. Cikin sa'a kuwa a lokacin aka maka wani gagarumin ruwan sama da ya sanya gidan Anwar rushewa. Dama yana dab da soma aikinsa ne. Dalilin kenan da ya sanya Alhaji Abba ya sake neman shi ya dawo gidan shi da zama har zuwa sanda zai kammala gyaran nashin. To fa abin nema ya samu wajen Nafisa, nan ta zage damtse ta shiga shigewa Anwar ɗin haikan, har abin ma yana wuce gona da iri, dan takan iya zamanta a ɓangaren shi da sunan taya shi hira har 9 ko 10 na dare. Duk wanda kuwa aka yi katari cikin 'yan matan da ke damun shi da kira ta kira, Nafisan ta samu nasarar ɗauka ranar su yi kace-kace da sunan matar shi ce ita. Hakan ya sanya ya karanta dawowa gida da wuri, ya ƙirƙira ma kanshi guraren zuwa, sai ya daidaici sanda ta yi bacci zai dawo. Wani zubin ya dace, wani zubin kuma ya tadda ta dai tana zaman jiran shi. Ganin abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tamkar cin kwan makauniya ya sanya ta amfani da shawarar Mima, inda ta kwanta ciwo sosai, suka haɗa baki da wani likita aka kai ta can. Ya duba ta ya kuma ce lalle tana cikin damuwa ne, kuma tilas a sama mata abin da take so, idan ba haka ba za a iya rasa ta. Ran da ta farfado daga suman ƙaryarta, Anwar na ɗakin shi da Alhaji Abba da mahaifiyar Nafisa. A sannan yana gefen ɗaya gadon da babu kowa a kai yana chatting da wani abokin kasuwancinsa da suka fara shirin saka hannun jari shi da shi su tashi nasu kamfanin. Sunan shi ta soma kira wanda ya ja hankalin dukansu, sai ya ɗaga kai yana duban ta bayan ya amsa ta wani lamshe idanu kamar gaske tana kallon shi. Nauyin idanun Alhaji Abba da mahaifiyarta ya sanya shi barin abin da yake ya taso zuwa kusa da ita, sai ummanta ta bar kujerar da take kai wanda ke gaban gadon ta masa nuni da ya zauna, ba musu ya zauna. Ba kunya ta kama hannun shi cikin dabara ya zame, sai ta saki kukan ƙarya. Dan Allah Anwar ka ce kana so na kaji. Mummunar faduwar gaba ce ta same shi, yayi shiru yana jin yadda kirjinsa ke bugawa. Ina son ki, yayi kundin balar faɗa saboda ganin yadda take kuka gaban iyayenta. Zaka aure ni? Ta sake jefa masa tambayar da ta kusan sa jininsa hawa a take, tana son ɗaure shi ne wato da jijiyoyin jikinsa. Kanshi ya ji ya yi masa nauyi kamar an ɗora masa dutse kafin ya ankara. Nafisa ta saki kuka tana roƙon shi. Dukansu ya tabbatar hankulansu da kunnuwansu na wajen. Haka yake dan dukansu fata suke ya amince, dan sun yarda da hankali da nutsuwar Anwar. Sun tabbatar idan ya auri diyarsu ta faɗa hannun da ko bayan ransu ba sa kokonto ko shakka, sai dai ta ɓangaren mamanta magiyar da take ta taɓa ranta ta kuma bata takaici. Me haka kike yi ne? Baki da hankali? Cewar mamanta da ta matso kusa da gadon a fusace. Ta rasa meye matsalar diyar ta kullum kwanan duniya cikin ɗora ta hanya da gyara mata kurakuranta take, amma a banza wai an tsikari kakkausa. Cikin sauri Anwar ya dakatar da maman. Ko mutuwa ma tana kunyar idanun mahaifa, haka nan kara da alkunya ma wani abu ne, kuma shi alkhairi danko ne baya faɗuwa ƙasa banza. Nafisa diyarsu ce kuma faɗin ma suna son ta ɓata baki ne, sai dai su wasu irin mutane ne masu kunya, kara da kawaici, wanda soyayyar ɗansu ba ta hana su ganin gaskiya. Kyale ta mama. Hakan shi ya tsaida Hajiya ta koma da baya tana sauke numfashi. Duban Nafisan yayi sosai sannan ya ce, to kuma meye na kukan? Ya isa ki yi shiru, kin ga ba cikakkiyar lafiya ne da ke ba. In dai kana son shiru na sai Yarda kana so na, zaka aure ni ya Anwar. Alhaji Abba ne ya soma takawa don barin ɗakin, ganin rashin kunyar Nafisan na ƙara gaba. Zan aure ki insha Allah, ki shiru. Ajiyar zuciya dukansu suka sauke, wanda su kansu ba su san ta fito sarari ba, sai da suka haɗa ido da juna suka tabbatar Anwar ɗin ya ji, sai kuma suka ji kunya. Hakan shi ya tabbatarwa da Anwar su ma zancen na ransu, ba sa son ta rasa ko tawaye shi ko tilasta shi kan abin da ba shi da niyya ko ra'ayi. Wannan abin da ya faru sai ya zama kamar wani lasisi Nafisa ta samu na nuna wa Anwar soyayya ko a gaban waye, wanda hakan ya sanya babu shiri ya ƙara ƙaimi wajen gyaran gidansa, dan yana ganin matuƙar ya ci gaba da zama a gidansa akwai matsala. Dan Nafisan kamar ta soma fitsari sawayenta, duk da yadda Hajiya Nafisa ke taka mata burki, amma sam ba ta ji. Huɗubar Mima gani take ita ce daidai, dan ita ce daidai da ra'ayinta. Ta dage sosai wajen farauto zuciyarsa, da yake Allah shi ke sanya soyayya cikin zukatan bayansa. Duk irin kulawa da kyautatawar da take masa, bai taɓa jin wani abu mai kama da ƙaunarta ba cikin zuciyarsa. Yana mata kallon ƙanwa, tana kuma da kima idansa, darajar mahaifinta da yadda suke son shi. Shekara 2 cin rayuwar Anwar ta sauya, kai baka ce shine wannan Anwar ɗin ba, kamanni, yanayin rayuwa da komai nashi. Sai dai zuciyar nan na nan, zuciyar dai ita ce, babu wani abu da ya sauya ta. A sannan Alhaji Abba ya shirya bikin yaye wasu daga cikin ma'aikatansa wanda suka buƙaci haka don su ci gashin kansu, ciki har da Anwar, wanda dama can bai sha'awar zama ƙarƙashin wani, ya fi son duk wahala ya ci gashin kansa. A lokacin da Alhaji Abba ya yaye su, ya danka kowanne kuɗin sallama, sai dai kuɗin Anwar ya fi na kowa yawa. Ya zauna da Alhaji Abba ya gaya masa zai amsa ya ƙara cikin kuɗaɗensa, amma insha Allahu zai dawo da duka kuɗin da aka bashi. Alhaji Abba ya ce sam wannan kuɗin kyauta ne kawai saboda bauta da wahalar da suka yi wa kamfani. A nutse Anwar ya fahimta da manufarsa, shi dai ya ce ya je kawai ya kafa kanshi. Komai na rayuwa wato yana da lokacinsa, haka nan rabon kwaɗo bai hawa sama. Anwar ya tsaya tsayin daka, babu dare ba rana, babu lokacin bacci ba na hutu, sai da ya tabbatar ya kafu, ya fidda kuɗin Alhaji Abba ya maida masa. Shi kansa Alhaji Abban ya yi mamakin yadda Anwar ɗin ya yi kafuwar da akalla kai shekara 10 ba kai irin ta ba, sai dai ya san komai ya sarewa ce ta Ubangiji. Shi kansa Anwar ya san cewa ƙarfin addu'ar iyaye, tsayawa kai da fata kan gaskiya da riƙe Allah da ya shi ya kai shi ga wannan matakin. Tuni ya tamfatsa wa Antu Usaina gida, sai dai a san da ya ce ta zaɓi unguwa, sai ta zaɓi unguwar su Shahida, farkon layin su wasu gidaje da suka tashi suka saida. Da ya tambaye ta dalili, ta ce ba ruwansa, ba yadda ya iya, haka ya yi mata yadda ta ce tana so. Sai dai har aka kammala ginin bai taɓa taka kafar shi unguwar ba. Da ta koma kuma sai zuwan ya zame masa ɗan zani, shi ma sai da ya sanya aka sake fasa ƙofa ta bayan layin su yake shiga ta nan. Ganin lokaci yana ja, Anwar ya ki soma maganar auren su. Babban burin da ya rage mata a duniya ya sa ta soma masa shagube. Ƙwarai ya fahimta, sai dai har yanzu bai ji nutsuwar zama da Nafisa a matsayin matar aurensa ba. Duk da ya sani tun da ya furta dole ya cika, amma har yanzu zuciyarsa ta ƙi karɓan hakan. Abin da yake ta yaƙi a kai kenan. Ita kuma ta san cewa iyayenta ba za su taɓa yi masa batun ba. Mutum da ya ce nan duniya za ta ce yayi ya zame masa dole ya Anti Usaina. Dalili kenan da ya sa ta wanke kafa bisa shawarar Mima ta je mata da batun, wanda a yanzu haka akan kadamin da suke kai kenan yanzu haka. Idan ba ku manta ba, a baya kun je inda Anti Usaina ke masa maganar kar su ji kunya akan Nafisa. Ta ɓangaren Shahida ma, kwanaki, watanni zuwa shekaru sun soma tafiya. Tuni ta kammala digiri ɗinta, wanda ta samu gama su da ƙananun shekarun da kowa ya kalle ta sai yayi mamaki. Hakanan ta ɗora da masters, shi ma Allah ya taimake ta ta kammala shi cike da nasara mai tarin yawa. A sanda sakamakon ta ya fito, Uncle Hisham ya so ta amshi tayin da jami'o'i suka yi mata, ta ce sam ba ta ra'ayi. Ya tura takardun ta kamfanoni da dama, ta samu aiki daga wajen su, nan ma ta ce ba za ta yi ba, ciki har da kamfanin su. Ba yadda ya iya, haka nan ya ƙyale ta. Sanda ta zo masa da zancen koyarwa a Nur International, sai da ya cire gilashin sa ya kalle ta don ya tabbatar da wasa take ko da gasken. Hakanan ta ji kawai ba ta da burin da ya wuce ita ma yaran talaka su amfana da karatu, ilimi da baiwar da Allah ya bata. Ba haka ya so ba sam, saboda ta yi karatu kyalkyal wanda ya dace ta tsaya ta more shi, ta yi amfani da shi ta hanyar yin aiki a gurbi da kuma bigiran da ya dace. Hana ta yayi kai tsaye, ya ce mata mai da kai baya ne. Ta nace ta dagewan sai sanya shi dole ya amince, amma bisa wasu sharuɗan. Duk sanda suka mata wani abu da bai gamshe shi ba, to ba shakka ta gama koyarwa a makarantar. Kai tsaye ta amince, dan bata gama abin da zai gamo ta da su ba bare wani abin ya faru. Kan wannan sharaɗin ta soma koyarwa cikin makarantar, ta kuma samu karɓuwa daga wajen ɗalibai har malamai. Zama cikin makarantar kuma ya yi mata, hakanan yana mata daɗi ƙwarai. Wannan shine labarin taurarinmu guda biyu da abin da ya zama sanadiyar rabuwarsu ba tare da kowannensu ya san cewa maƙarƙashiya ce aka haɗa musu ba.
To masu sauraro, bara mu kwana a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu za mu dora daga inda muka tsaya. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa, comment, liking and sharing duka a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya, wato Sautin Hikima, tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada.